بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Jama'a, wajibi ne mu koyi karatun Qur'ani. Wajibi ne mu koyi yadda ake karatun Qur'ani. Saboda Ubangiji ina cewa a cikin Qur'aninsa, بقوله تعالى: ورتلناه ورتل القرآن ترتيلا، ورتل القرآن ترتيلا. Ma'ana ka karanta Qur'ani karantawa. Ma'ana ka kyautata karatun Qur'ani. Manzon Allah, ka kyautata karatun Qur'ani. Saboda haka wajibi ne muna mu koyi yadda ake karatun Qur'ani. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Wannan karatun Warsh da Hafs yadda suke karatu. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Warsh da Hafs. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Kar ka ce alhamdu, kar ka ce alhamdu, kar ka ce kuma alhamdu, kar ka ce alhamdu, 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 alhamdulillahi rabbil alamin. Kar ka ce rabbil alamina, kar ka ce rabbil alamina, a'a, rabbil alamin. Akwai a na alif, akwai a kuma na alif saba. Ka ce rabbil alamin. Arrahmanir rahim.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu na kusa da na nesa, da waɗanda za su kalle mu su ainihin saurare mu ta kafofin yaɗa bayanai na zamani. Kuna kallonmu da sauraronmu ne kai tsaye daga ainihin makarantarmu ta Darul Hadisi Salafiya da ke nan Zaria a Najeriya. A yanzu safiyar ranar Lahadi ce, wadda ta daidai da ranar 19 ga watan Rabi'i Nisani, hijira na da shekara 1431, daidai da 4 ga watan April shekara ta 2010. Masu kallonmu da sauraronmu, wannan shine kasan na farko daga cikin jeren giyar kasusuwan da muka sawa Yahaya Yola. Haka za mu ci gaba da waɗannan karatuttuka insha Allahu ta'ala ta hanyar karantar da Alƙur'ani mai girma ga ɗaliban ainihin ajin Yahaya Yola na wannan makaranta tamu ta Darul Hadith, kuma shi ma kaset ɗin haka sunan shi zai rinka fita insha Allahu ta'ala. Ko menene ya sa muka sanya wa ainihin wato wannan aji da tare da jeren giyar kasusuwan da za a rinka fitarwa da Yahaya Yola? Babban dalilin dai shine an samu wani gwarzon malami ne cikin malamai da suka gabata a wannan ƙasa tamu Najeriya, wanda fiye da shekara 30 malamin nan ya ainihin wato ƙware game da karatun Alƙur'ani tare da karantar da shi ta hanyar ƙa'idoji na ilimin tajwidi. Ya rinka bi yana karantarwa a aikace da ɗaliban shi da kuma ainihin karantarwa da ya rinka yi a kafofin yaɗa bayanai kamar ainihin Rediyo Najeriya Kaduna da makamantansu. Wannan malami ya jima da rasuwa, mu ne mishi addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Mutumin ƙasar Gongola ne, wato a garin Yola, wadda a yau aka fi saninta da jihar Adamawa. Mazaunin garin ainihin wato Kaduna a anguwar Shanu, wanda in Allah ya so a cikin jeren giyar karatuttukan nan da za su rinka tahowa za mu zo da cikakkun bayanai dangane da tarihin rayuwar wannan malami da kuma irin yadda ya rinka gudanar da wannan hidima ga Alƙur'ani. Allahu Akbar. Ya tabbata a cikin hadisin da al-Imam al-Bukhari da Muslim suka ruwaito daga Sayyidina Uthman, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara musu yarda, a inda yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce, khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu. Wanda ya fi ku daraja shine wanda ya koyi Alƙur'ani ya koyar da Alƙur'ani. Tsarin karatun karantar da ainihin wato ɗalibai Ƙur'ani a Darul Hadisi Salafiya mun kasafta shi kashi biyu ne. Akwai ɗalibai waɗanda yake ƙwararru ne, gogaggu ne, wasu ma sun haɗa haddasu har suna karatu ainihin wato ta hanyar gasar karatun Alƙur'ani ko kuma ma suna tafsiri. Su waɗannan su ne aka ware su waɗanda za a ƙarawa ilimi dangane da abin da ya shafi ilimin Alƙur'ani ɗin, shine ulumul Qur'an, da kuma ilimin da ya shafi tajwidi, da kuma ilimin da ya shafi ainihin tafsiri, da ilimin da ya shafi rubutun Alƙur'ani. Waɗannan su ne ilmomin da za a ba da ƙarfi dangane da waɗannan ajin. A yau kuwa za a ƙaddamar da ƙaramin ajin ne da aka sawa Malam Yahaya Yola. Na daga cikin hikimar sanya wannan ainihin ajin sunan shine muna son ne a ainihin wato raya ambaton wannan ainihin malami da kuma sunan shi kaɗai, don a wanzar da sunan nashi a matsayin ɗaya daga cikin waɗanda suka zama shuhada'u na wajen sadaukar da lokacinsu da rayuwarsu dangane da karantarwa da kuma ainihin wato yaɗa karatun Alƙur'ani. A nan muka ce shuhada'u, muna nufin ma'anar kalmar ta Hausa, ba ma'anarta ta Larabci ba. Abin da Bahaushe ke nufi da shuhada'u shine mutanen da suka sadaukar da lokacinsu da rayuwarsu da dukiyarsu domin wani abu ya kai ga gaci. Babu shakka wannan malami ya sadaukar da lokacin shi da ilimin shi da rayuwar shi wajen wannan yaɗa manufa ta Allah Maɗaukakin sarki da ya saukar wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama tun daga saman bakwai har zuwa ainihin wato wannan sarari namu na duniya. Malamin nan ya karantar, ya yi wa'azi, ya faɗakar, ya ja hankali, ya koyar, ya yi kurari, har ya kai ga kwatance ta hanyar ainihin wato zuwa da bulala domin ya nuna cewa lallai karatun Alƙur'ani mutumin da ya sakaci dangane da koyan shi, to fata shi ta halatta a ainihin shauɗa mata bulala. Allah Maɗaukakin sarki ya ainihin wato saka mishi da alkhairi, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mishi.
Zurriyar shi da ɗaliban shi da ya bari a baya, muna roƙon Allah ya ƙare su da ainihin lafiya da albarka. Jama'ar musulmi, wannan ainihin aji ga yadda ainihin muka tsara shi, wanda in Allah Maɗaukakin sarki ya so za mu ainihin fara gabatar da bayanai a yau a matsayin muƙaddima. Kamar yadda ka ji dai mun yi bayanin, ka ji dalilin da yasa aka sanya wa ainihin wato ajin sunan Malam Yahaya Yola. Sa'an nan ni Muhammad Awwal Adam da aka fi sani da Albani Zaria, ni ne zan rinka karantarwa a wannan aji. Sannan kuma karantarwa tsarin yadda za ta rinka kasancewa shine, a halin farko za a rinka ainihin wato farawa ne daga ta'awuzi, sa'an nan suratul Fatiha, sa'an nan sai abin da zai biyo baya na suratul Nasi, Falaki, haka za mu rinka ɗauka. Wannan kuwa mun biyo maganar da al'imamin Nawawi ya bayyana ta a cikin littafin shi At-Tibyanu fi Adabi Hamalatul Qur'an. Shi dai Qur'ani, suratul Fatiha ita ce farkon shi, suratul Baqara ita ce take biye, sannan sai Ali Imrana, sannan sai Nisa, sannan sai Ma'ida, haka dai tafiyar ta taho. Amma sai malamai suka ce larurar karantarwa ta halattar da a ɗauko suratul Fatiha wadda take farko, sai a dawo da ita, ita ce ƙarshen Ƙur'ani. Wannan larura kuma ta halattar da a sake ɗaukowa daga ainihin ƙasa ɗin a yo sama, ba don komai ba saboda waɗannan surori na ƙarshen Alƙur'ani su ne suka fi gajarta, su suka fi ainihin sauƙin a koye su. A ƙarƙashin wannan malaman suka ba da fatawa akan halaccin yin haka ɗin. Wannan bayani yana cikin littafin At-Tibyanu fi Adabi Hamalatil Qur'ani na al-Imam an-Nawawi, Allah ya gafarta mishi. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, wannan shine tsarin da za mu yi insha Allah. Zamu ɗauko daga suratul Fatiha, sannan Falaq, sannan Nas. To saboda muhimmancin Fatiha sai muka ji shi ma Malam Yahaya Yola irin tsarin da yake bi shine da ya fara karantar da suratul Fatiha, duk sanda ya zo zai ci gaba da karantar da wata sura sai ya sake maimaita darasi na musamman akan Fatiha don a samu iyata da ƙware ta. Mu ma in Allah so kullum aka zo za a ci gaba da karatun nan har zuwa sadda ɗaliban za su gama nuna, za a rinka farawa da ainihin suratul Fatiha, ana ƙara jaddada wasu hukunce-hukunce na ƙa'idojin karatunta insha Allahu ta'ala. Sa'annan kuma daɗi akan haka shine, a halin farko ni ne zan fara karantawa, sauran ɗalibai suna saurare, sa'annan sai kuma in biyo da bayanin wasu ƙa'idoji, sa'annan sai in biyo da bayanan wasu kurakurai na yadda mutane sukan karanta, sa'annan kuma sai mu faɗi yaya ne daidai ɗin yake. Sannan sai in zo ina karantawa sannu a hankali, kuma ɗaliban su ma suna bi na sannu a hankali, muna dabdala, wato muna kaiwa muna komowa, muna yawan maimaitawa. To bayan haka sai kuma in sanya ɗaliban su kuma su karanta gaba ɗayansu. Daga nan kuma sai a tsintsinci ɗaiɗaikun wasu ɗalibai waɗanda ko dai a ce na karanta ko kuma a ce wane ne ya ga cewa zai iya karantawa. To lokacin da za a ce ka karanta ɗin nan, abin da ake so shine ka tsaya ka karanta yadda aka koyar da kai da ƙa'idojin. To a nan ne in aka lura kana da sakaci, to za a yi maka irin tsarin na Malam Yahaya Yola ta hanyar amfani da ainihin dorina. Da haka mu ma in Allah ya so ga dorinan mu za mu aje a kusa da mu insha Allahu ta'ala, kamar yadda shi Malam Yahaya Yola ɗin ya raya wannan sunna ta magabata, lallai mu ma za mu raya ta. Idan aka ce ka karanta, ka karanta, aka ce ba daidai ba ne, sake karanta, ka sake karanta, aka ji ba daidai ba ne, to sai a ɗan gyara maka zama da ainihin wato bulala ɗin, kaga dan ka samu kai daidai. Wannan abin da Malam Yahaya Yola yake yi sunna ce ta ainihin malaman farko, a inda za ka ji ainihin wato su tabi'ai suna cewa kanu yadribunana, sahabbai sukan buge mu akan abin da ya shafi harkar karantar da karatu. Idan bugu bai yi magani ba, har sahabbai sukan kai ga sanya ɗalibi a mari su ɗaure shi, kamar yadda ainihin wato Ikrimatu ya ce lokacin da Abdullahi ɗan Abbasin ya siyo ni, bawa ne ni, sai dai ina da ƙiriniya da rashin jin magana, da na ƙi zama lafiya in natsu in yi karatu, ya ce duka bai yi magani na ba, ce sai Abdullahi ɗan Abbasin ya ɗaure ni a mari, bai kwance ni ba har sai da na haddace Alƙur'ani. Wannan yana nan a cikin ainihin Sahihul Bukhari. To duk waɗannan abubuwa suna daga cikin sunna ta malaman farko, wanda Allahu Akbar, fiye da shekara 30 da ta wuce malamin nan ya raya waɗannan abubuwa a halin da suka shi ake, wasu zargin shi suke, musamman waɗanda ke zargin shi ma a wannan lokacin Wasu ma malaman ne masu karantar da Alƙur'ani, saboda iliminsu bai kai iya abin da yake faɗi ba. Jahilan gari kuwa sun mai da shi abin dariya ne da ganin cewa ma ba shi da lokaci, ko kuma ma wannan malamin bai ma san abin da yake yi ba. A halin ƙwararren malami ne wanda za ka ji ƙa'idoji na tajwidi waɗanda a yau za ka faɗe su ka ci gasar ainihin karatun Alƙur'ani, a baka mota, ko a baka kujera aikin hajji, ko a baka sabon babur ɗan jincen, ko kuma sabon babur ɗan roba-roba. Fiye da shekara 30 wannan malamin ya san waɗannan ƙa'idojin, kuma ya rinka zayyana su yana faɗin su a hankali a ainihin wannan karatuttuka da yake karantarwa. Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta Malam Yahaya Yola, Allah ya ɗaukaka darajojin shi tare da waɗanda yake ɗaukaka darajojinsu a cikin ainihin aljannar Firdausi. Khairiyya da manzon Allah ya ce, muna roƙon Allah ya bashi wannan ainihin daraja ta khairiyya da annabi ya ce khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. Sannan za mu rinka ɗaukan waɗannan kasusuwa a ainihin wato waɗannan karatuttuka a bidiyo, wato DVD da CD da kuma MP3 da kuma kasusuwa ainihin irin waɗanda za a rinka yaɗawa ga ɗaliban makarantar da ma waɗanda ba ɗaliban makarantar ba, ga dukkan waɗanda ainihin wato suke fatan su ainihin wato koyi waɗannan ainihin wato karatuttuka a irin tsarin da za mu rinka yi. Amma muna ba da ƙarfin gwiwa ta musamman ga su ɗaliban wannan ajin akan cewa su ya fi muhimmanci bayan an yi karatun kuma su samu kasusuwa, domin wannan zai ƙara ainihin wato jaddada musu karatun da ainihin aka yi musu. Allah Maɗaukakin sarki ya ainihin wato gafartawa Malam Yahaya Yola, Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaukaka darajojin shi a cikin aljannar Firdausi. Waɗannan irin karatuttuka da kake ji suke biyowa ta bayan fagen muryata, to na daga cikin karatuttukan Malam Yahaya Yola waɗanda ya rinka gabatarwa a ainihin wato gidan rediyon Najeriya na Kaduna tun a waɗancan tsawon zamani.
أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. Karka ce inna a'tainaka. Karka ce inna a'tainaka. Inna a'tainaka al-kawthar. Karka ce kuma inna hadainaka. A'a. A'a, ga bulala kusa da ni nan. Ka ce inna a'tainaka al-kawthar. Inna a'tainaka al-kawthar. Inna a'tainaka al-kawthar. Faɗi in ji. Karka ce inna a'taina. Zan bulale ka fa.
Ka ji fa.
Karka ce inna a'taina. Inna a'tainaka al-kawthar. Inna a'tainaka al-kawthar. Faɗi in ji. A'a. Inna a'tainaka al-kawthar. Yanzu in ka bata zan bulale ka nan.
Ka ji fa.
Inna a'tainaka al-kawthar. Baka iya ba.
To ka ji bulala. Allahu akbar.
Inna a'tainaka al-kawthar. Yawwa, yanzu ka faɗi daidai.
To alhamdulillah. To kun ji Malam Yahaya Yola kenan. Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. A nan kafin mu tafi da nisa, ina son jawo mana wasu ayoyi kaɗan da wasu hadisai na Annabi sallallahu alaihi wa sallama waɗanda ke bayyana falala Alƙur'ani da kuma falala koyon shi da karantar da shi. Lallai Alƙur'ani a cikin ainihin Suratul Mujadala a cikin aya ta 11, Allah Maɗaukakin sarki yana cewa yarfa'illahu alladhina amanu minkum wallazina utul ilma darajatin. A wani wuri kuwa a can cikin Suratu Ali Imrana, Allah Maɗaukakin sarki cewa yake, ma kana li basharin an yu'tiyahu Allahu alkitaba wal hikmata wan nubuwa thumma yaqulu lin-nasi kunu ibadallahi, kunu ibadan li min dunillah, walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tuallimuna alkitaba wa bima kuntum tadrusun. Allah Maɗaukakin sarki ya ce yana ɗaukaka darajar waɗanda suka yi imani daga cikin ku musulmi, to Allah Maɗaukakin sarki yana ɗaukaka darajar waɗanda suka yi imani. Mana dukkan musulmin da Allah ya kai shi martaba ta imani, to Allah yana ƙara ɗaga darajar shi.
Hakanan kuma Allah na ainihin wato ɗaga darajar waɗanda ya baiwa ilimi daga cikinku. A cikin Ali Imrana ko Allah cewa yake yi, ma kana li basharin an yu'tiyahu Allahu alkitaba wal hukma wan nubuwata. Bai halatta ko kuma ba zai yiwu ga wani mutum da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi littafin Allah ba, sannan kuma ya sanar da shi ainihin ilimi a cikin addini, har kuma ya kai shi matsayi na annabta, wato wannan ana maganar hadda annabawa kenan. Thumma yaqulu lin-nasi kunu ibadan li min dunillah. Sannan wannan mutum ya ce wa jama'a ku zama bayina, ku rabu da Allah. Babu bawan da zai ainihin faɗi haka. Walakin dukkan annabi da kuma dukkan malami na gari abin da yake cewa kunu rabbaniyina, ku yi ƙoƙari ku zama mabiya Allah, bima kuntum tu'allimuna alkitaba, da ainihin wato karatun da kuke karantarwa na littafin Allah, to ku ringa ƙoƙarin aiki da shi, wa bima kuntum tadrusuna, da kuma karatun da ku kanku kuke ɗauka a cikin littafin Allah. Aya Alƙur'ani ta ƙara jinjinawa mutanen da suke ainihin karanta Alƙur'ani suna tilawa shi. Allah madaukakin sarki yake cewa innal ladhina yatluna kitaballahi wa aqamus salata wa atawuz zakata ko wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan ulaika ko yarjuna tijaratan lan tabura. Waɗanda suke karanta littafin Allah, suke tsayar da sallah, suna ba da zakka a sarari da a ɓoye, Allah Maɗaukakin sarki ya ce waɗannan sun kafa kasuwanci wanda ba zai taɓa karyewa ba. Lallai karatun littafin Allah kasuwanci ne wanda ba za a taɓa asarar shi duniya da lahira ba, sai dai ƙarin haske da ƙarin ɗaukaka. As-Sayyida Aisha, kamar yadda Bukhari da Muslim suka ruwaito daga gare ta, ta ce manzon tsira Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce almahiru bil qur'ani ma'a safaratil kiramil barara. Mutumin da ya zama gwani ne gangaran, ya ƙware yana karatun alqur'ani, to yana ainihin wato tare da bayin Allah maɗaukaka, waɗannan da suka kai matuƙar biyayya a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Wato Allah ya haɗa darajar shi da mala'ika irin mala'ika Jibril, da annabi irin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama. Allah Maɗaukakin sarki zai haɗa shi tare da su a ranar alkiyama. Allahu akbar. Wallazi yaqra'u alqur'ana wa yatata'u fihi, amma mutumin da ke karanta alqur'ani yana gargada, yana shan wahala a cikin karatun, wa huwa alaihi shaq, a halin qur'anin na bashi wahala karatu, lahu ajrani, yana da ainihin lada biyu, ladan niyya ta gari da kuma ladan wannan ainihin koyo da yake yi. Wannan hadisi kamar yadda ya gabata cewa Bukhari da Muslim suka ainihin ruwaito shi. Kamar yadda muka yi ta nanata hadisin Usman, shi ma dalili ne akan darajar koyon karatun Alkur'ani da kuma koyar da shi, da yake cewa khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Hadisi ya zo daga sahabi Abu Umama, Allah madaukakin sarki ya kara mishi yarda, ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama yana cewa iqra'ul qur'ana fa innahu ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabihi. Jama'a, ku karanta alqur'ani domin alqur'ani zai zo a ranar alkiyama yana mai ceton waɗanda suke karanta shi suna yi mishi hidima. A nan ashabul qur'ani sun haɗa da waɗanda ke karanta alqur'ani, da waɗanda ke aiki da alqur'ani, da waɗanda suke hidima domin alqur'ani. Malamai suka ce a matsayinka na attajiri ko mai kuɗi da Allah ya hore maka, in ka gina makarantar alƙur'ani ko ka sai alƙur'ani ka baiwa wasu ɗalibai suna koyon ilimi, tare da haka kai ma fa kana zuwa koyon shi, kai ma kana daga cikin ashabul qur'ani. Lallai alƙur'ani zai cece ka a ranar alkiyama. Wannan hadisi dalili ne akan cewa ceto gaskiya ne, akwai shi a ranar alkiyama, kuma daga cikin waɗanda za su yi ceto akwai alƙur'ani da shaidar wannan hadisi. Manzo Allah ya ce iqra'u zaharawaini, ku karanta ainihin wato az-zahrawaini, al-baqara wa surata Ali Imran, wato surorin nan waɗanda ainihin wato suke da haske, suke da ƙanshi da annuri, su ne suratul baqara da Ali Imran. Wa innahuma ta'tiyani yawmal qiyama ka'annahuma ghamamatani aw ka'annahuma ghayayatani aw ka'annahuma firqani min tayrin sawafin. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce waɗannan surori guda biyu za su zo a ranar alkiyama, ga sunan kamar jido ne, za su yi inuwa ga duk wanda yake ainihin karanta su, Ko kuma za su zo ne kamar wani ainihin wato hadari wanda za su sanyayawa mutumin da ke karanta su a dandalin alkiyama. Ko kuma za su zo ne kamar ainihin wato yankin tawaga ta tsuntsaye guda biyu waɗanda suke tawaga in suna tafiya kamar balbelu da makamantansu. To hajjani an ashabihima, waɗannan surori guda biyu za su tsaya su yi gwagwarmaya game da duk wanda ke karanta su domin su karɓi ceton shi a ranar alkiyama. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce, iqra'u suratul baqara, jama'a ku karanta suratul baqara, fa inna akhadhaha baraka, riko da ita albarka ne suratul baqara, wa tarkuha hasira, sannan kuma ainihin wato barinta asara ce, wala tastati'uha albatala, sannan yan sihiri ba za su iya da ita ba. Duk inda mai sihiri ya zo in aka karanta suratul baqara al'amarin shi zai watse. Wannan hadisi kamar yadda ya gabata cewa al-Imam Muslim ya ruwaito shi daga ainihin Sayyidina Abu Umama al-Bahili, Allah ya kara mishi yarda. Hadisi ya zo a cikin ainihin littafin al-Imam Tirmidhi da isnadi sahihi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yake cewa yuqalu li sahibil Qur'an, mutumin da ya iya alqur'ani a nan duniya a ranar alkiyama za a ce mishi iqra, ka ci gaba da karatun alqur'ani, wartal, sannan ka karanta ainihin wartaki, sannan kuma ka rinka hawa matakaiya na ainihin aljanna. Wato ita aljanna gidan sama ce, yawan adadin benanta kuma da gwargwadon yadda ayoyin alkur'ani suke. Don haka ka fara karatun alkur'ani ya kai ɗan aljanna, da gwargwadon ayoyinka da kake haddacewa kake karanta, da gwargwadon yadda za ka rinka hawa sama. Kama kunta turattilu fid duniya, kama yadda kake rera karatun shi a duniya. Fa inna manzilatuk inda akhiri ayatin taqra'u biha, gidanka na nan a ayar ƙarshe da ka tike a kanta. Idan ka fara tun daga suratul Fatiha kai Bakara, Ali Imrana, har ka kai suratul Nasi, to ka gama kaiwa makura kenan na ainihin ayoyin Alqur'ani, to kololuwa aljanna ta tabbata gare ka. Ya Allah madaukakin sarki, ka saka mu daga cikin waɗanda ke karatun Alqur'ani a nan duniya, waɗanda kuma za su karanta shi a ranar alkiyama su samu ainihin kaiwa ga rahama Allah. Jama'an musulmi, kamar yadda muke so a sani, wannan karatu muna son shi ya kasance awa 1.5 ne, kuma haka zai ci gaba in Allah so. A ƙarƙashin wannan ba za mu cika tsawaitawa a duk abubuwan da za mu ainihin wato sanya a gaba ba. A taƙaice, shi wannan alƙur'ani da kake gani da ya tashi sauka bai sauka kamar yadda littattafan baya suke sauka ba. Littattafan baya suna sauka ne jumlatan wahida gaba ɗayansu. To sabawa da kafirai suka yi da haka, saboda suna sane da irin wannan tarihi, sai suka zo suna cewa ainihin alqur'ani ko suna cewa annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, laula unzila alaihi alkitabu, ko laula nuzila alaihi alkitabu, laula nuzila alaihi alqur'anu jumlatan wahida, me yasa ba za a sauka mishi da alqur'ani baki ɗayan shi ba? Wannan saboda sun saba haka alqur'ani yake sauka, shi yasa suka haka littattafan baya suke sauka, shi yasa suka ce me yasa shi qur'ani bai sau haka ba? Sai Allah ya gaya musu sirrin cewa kazalika linusabbita bihi fu'adak warattalnahu tartila, mun yi haka ne domin mu iya tabbatar da shi a zuciyarka. Wato ashe duk abin da ya zo a dunkule to zai iya komawa a dunkule. Littattafan baya daga cikin sabubban da ya sa ba su samu tsaruwa ba, saboda sun zo gaba ɗaya ne, don haka da suka tashi sai suka ɓace wa al'ummarsu gaba ɗaya ko kuma wani ɓangare nasu ya rikice. Alƙur'ani da yake littafi ne da Allah yake buƙatar a haddace shi, sai ya rinka zuwa kaɗan kaɗan ana haddace a hankali ɗin. Wannan yake nuna mana jama'a, idan ya zama annabin tsira Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya sha wahalar karatun Alƙur'ani kamar yadda za mu zo mu ji a farkon rayuwar shi, daga baya Allah ya mishi fatahi ya ci gaba da ainihin iya riƙe shi gaba ɗaya. Sannan wannan ya faru a cikin shekaru 23. Ashe wannan karatun da za mu fara a yau, kar ka taɓa tunanin cewa karatu ne da ake sa rai za a yi saukar shi nan da shekara 2 ko shekara 3. Mu dai za mu fara shi a yau, amma Allah Maɗaukakin sarki ya san sadda za a sauke shi. Allah Maɗaukakin sarki ya san waɗanda za a sauke da su. Allah Maɗaukakin sarki ya san malamin da zai jagorancin sauka a ranar saukar. Idan kun fahimci wannan da kyau jama'a, muna ishara akan cewa mu ma za mu ba a hankali ne.
Domin koyo ne za mu rinƙa yi, domin me? Don mu ma mu samu ya tabbata ainihin a cikin zukatanmu. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Sauka Alƙur'ani ta faru ne ainihin a daren Lailatul Qadr, kamar yadda Allah ya faɗi a wasu wurare da dama a Ƙur'ani, ya ce, "Inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, inna kunna munzilina." Lallai mun saukar da Alƙur'ani a wani dare mai albarka. Allah ya ce lallai saukarwar sai mu. Wani wuri ya ce, "Inna anzalnahu fi lailatul qadri", mun saukar da Alƙur'ani a dare mai daraja. Wa ma adraka ma lailatul qadri, ko ka san menene daren daraja? Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da wannan Alƙur'ani a wannan dare. Al-Imam al-Hakim ya ruwaito hadisi sahihi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce, abin da waɗannan ayoyin suke nufi da saukar da Alƙur'ani shine saukar da shi daga inda yake a saman bakwai, shine Lauhul Mahfuz, kawo shi zuwa wata cibiya ta Alƙur'ani da ke sama ta ɗaya, wadda take da suna Baitul Izza. Ita ce ma'anar saukar da shi da aka yi a cikin ainihin daren Lailatul Qadri. Domin idan baka fahimci wannan hadisin ba ko baka san shi ba, to ruɗani zai faru gare ka cewa an saukar da Alƙur'ani cikin shekara 23 a tsakanin Makka da Madina, kuma ka ji Ƙur'ani yana cewa an saukar da shi ne a daren Lailatul Qadri. Saukar da shi Lailatul Qadri din shine saukar da shi a jimillance daga saman bakwai zuwa sama ta ɗaya. To daga nan sama ta ɗaya ne aka rinka umarnin mala'ika Jibril yana ɗauko shi a hankali, yana kawo shi zuwa ga fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Aka yi shekara 13 a Makka ana wannan aiki. Aka yi shekara 10 a Madina ana ainihin saukarwa da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama shine ɗalibin farko da ya fara ainihin koyon wannan Alƙur'ani, kuma shine ainihin wato ɗalibin farko da ya fara fuskantar wahala da matsaloli dangane da ainihin koyon wannan Alƙur'ani, kamar yadda hadisai masu ɗimbin yawa suka ainihin tabbatar, waɗanda suka zo cikin Sahihul Bukhari da ainihin wato sauran littattafai. Tarihin karantar da Alƙur'ani ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya zo a cikin Sahihul Bukhari, a cikin ainihin wato hadisi na uku, a inda ainihin wato Imam al-Bukhari ya samu wannan hadisi daga malamin shi, gashi kamar haka ya ce: حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا الليث عن عقيل عن ابن شهاب عن عروة بن الزبير عن عائشة أم المؤمنين أنها قالت، عائشة الله يقارى متى تتي: أول ما بدأ به رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم من الوحي الرؤيا الصالحة في النوم. Yadda al'amari ya fara zuwa wa Annabi na al'amarin wahayi, ba rana tsaka ga mala'ika Jibrilu ba, mafarkai ya rinka yi masu daɗi waɗanda suke sanyaya mishi zuciya, in ya tashi sai tashi cikin farin ciki da ainihin wato kwanciya hankali. Fakana la yara ru'ya illa ja'at misla falaqi subhi. Duk mafarkin da Annabi yayi sallallahu alaihi wa sallama, idan gari ya waye ko kuma ana nan wata ran, sai ga abin da ya taɓa gani a mafarkin nan na alheri ya bayyana gare shi kamar yadda kaga gari na wayewa. Thumma hubbiba ilaihi al-khala. Mataki na biyu, sai ainihin Allah ya sanya wa Annabi son keɓewa, sai tafi bayan gari, sai je keɓe shi kaɗai. Wa kana yakhlu bi ghari Hira. Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yakan je ainihin wato kogon Hira, yana ainihin keɓewa, fa yatahannasu fihi wa huwa ta'abbud, sai ta ibada a ciki. Waɗanne ibadoji yake a lokacin? Ibadojin da yake ba sallah ba ce, don wahayi bai sauka ba, ba azumi ba ne, ibadoji ne ta hanyar tunani da Allah Maɗaukakin sarki yake bautar da shi da su. Allah zai sanya mishi tunani na halin da wannan al'umma tashi take na kafirci da shirka, da kuma tunanin wace hanya za a biyo a gyara su, da kuma tunani game da ainihin malakutu samawati wal ardi. Waɗannan su ne ainihin Aisha ta ce sai Annabi ya je ta ibada allayali zawatil adadi, ya je wasu kwanaki masu ainihin adadi, qabla an yanzi'a ila ahlihi, kafin ya dawo wurin iyalan shi. Wa yatazawwadu lidhalika, kuma in zai tafi sai yayi guzuri. Wannan yake nuna kenan duk inda zaka tafi karatu, ba wai wani gari ba, hatta daga gidanka zaka tafi zuwa ga wata makaranta, kana buƙata aƙalla guzurin abincin da zaka ci in kaje, aƙalla kuɗin babur ko kuɗin mota da sauran larurori za su taso maka. Domin daga cikin garin Makka zuwa inda kogon Hira yake, har zuwa yanzu da duniya ta ci gaba, ana iya zuwa a ƙafa.
Amma duk da haka annabi yana ɗiban guziri saboda kwanaki yake yi. Thumma yarji'u ila Khadija, sannan sai dawo wurin Khadijatul Kubra, fa yatazawwadu limisliha, sai ya sake karɓan guziri da gwargwadon irin waɗannan kwanaki da zai koma yi. Wato Khadija ita ce ta bashi scholarship na wannan ainihin zuwa karatu da yake zuwa yi. Allah ya ƙara wa Khadija yarda. Hatta ja'ahu al-haq wa huwa fi ghari Hira. Annabi yana cikin wannan hali a kogon Hira, sai tabbas ta zo mishi akan abubuwan da yake gani, to yanzu sun tabbata. Wa ja'ahu al-malak, sai mala'ika ya zo mishi, faqala, yana zuwa sai girke shi da umarni cewa iqra, yi karatu. Qala ma ana biqari, ya ce ba ni ba mai karatu ba ne, ban iya karatu ba. Qala, ya ce fa akhadhani, sai annabi ya kama ni, fa ghattani, wato sai mala'ika ya kama ni, fa ghattani, ya shaƙe ni, hatta balaga minni al-jahad, har sai da na galabaita. Thumma arsalani, sai ya sake ni, fa qala qra, ya ce yi karatu. Qultu ma ana biqari, nace mishi ni fa ba mai karatu ba ne, ban iya karatu ba kafin wannan lokacin. Fa akhadhani fa ghattani thaniyata hatta balaga minni al-jahd, ya kama ni ya shaƙe ni har sai da na galabaita karo na biyu. Thumma arsalani fa qala qra, ya sake ni ya ce yi karatu. Fa qultu ma ana biqari, nace mishi ni fa ban iya karatu ba. Fa akhadhani fa ghattani thalitha, ya sake kama ni ya shaƙe ni karo na uku. Thumma arsalani, sai ya sake ni, fa qala qra bismi rabbikal ladhi khalaq, sai ce kai karatu da sunan Ubangijinka wanda ya halitta. Khalaqal insana min alaq, Allah ya halicci ainihin wato mutum daga gudan jini. Iqra wa rabbukal akram, kai karatu Ubangijinka na da karamci zai girmama ka. Waɗannan su ne ayoyi waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya shata su a cikin ƙwaƙwalwar Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ta hanyar umarni da karatu da kuma alkawari akan cewa wanda ya karatu Allah mai girma ne kuma zai girmama shi. Lallai annabi ya ga gaskiyar haka sallallahu alaihi wa alihi sallama, kuma duniyar ilimi da karatu ta da haka. Faraja biha Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama yarjifu fu'aduhu. Aisha ta ce sai annabi ya dawo da waɗannan ayoyi gaban shi na faɗuwa. Fadakhala ala Khadijata binti Khuwailid radiyallahu anha, sai je wurin matar shi ya shiga ɗakinta mai suna Khadija ‘yar Khuwailid, Allah ya ƙara mata yarda. Faƙala, ya ce zammiluni zammiluni, ku lulluɓe ni ku lulluɓe ni. Fa zammaluhu, sai suka lulluɓe shi saboda yana makyarkyata kamar yana jin sanyi. Hatta zahaba anhu raw'u, har sai da wannan fargaba ya kau daga gare shi. Faƙala li Khadija wa akhbaraha al-khabar, ya baiwa Khadija duk labaran abubuwan da suka faru. Daga ƙarshe ya ce mata laqad khashitu ala nafsi, ina ji wa kaina tsoro kada iskokai su taɓa ni, ina ji wa kaina tsoro kada taɓuwar hankali ta kama ni. Wannan ita ce fassarar magana da ya faɗa mata, kamar yadda Ibn Hajar ya ƙoƙarin kawo haka a cikin ainihin fassarar shi ta Sahihul Bukhari mai suna Fathul Bari. Faqala Khadija, Khadija da yake gogaggiyar mace ce wadda ta ƙware da rayuwa, ta iya, ta ga jiya, ta ga yau, sai ta ce kalla ko ɗaya, je na wannan magana, kar ka sake faɗin haka. Wallahi na rantse maka da Allah, ma yukhzika Allahu abadan, har abada Allah ba zai wulaƙanta ka ba, Allah ba zai kaskanta ka ba. Kai da kake mutumin kirki, innaka latasilur rahima, kana ainihin wato sadar da zumunci. Sadar da zumunci da kake na daga cikin ɗabi'unka na gari. Me yin waɗannan ɗabi'un kuwa, ko da ni ba malama ba ce, amma babu yadda za a yi ya kiyaye zumunci kuma Allah ya ci amanar shi. Wa tahmilul kalla, sannan kana ɗaukar wahalhalun waɗanda wahalhalu suka kama su. Wa taksibul ma'aduma, abin duk da ya gagara a samar da shi ga al'umma, kai za ka yi ƙoƙari ka samar da shi. Allah ba zai wulaƙanta ka ba, Allah ba zai ci amanarka ba, ba irin ka ne Allah ke tozartawa ba. Wa taqrid dhaifa, idan baƙo ya zo ya rasa wanda zai tarbe shi, kai kake tarban shi kai mishi hidima. Wa tu'inu ala nawa'ibul haqq, duk abin da zai tsaye da gaskiya a garin nan kai kake taimakawa a kan shi. Jama'a kun ji waɗannan irin abubuwa da Khadija ta amfani da su a matsayinta na matar da ta daɗe a duniya, take mu'amala da malamai waɗanda suke bayanin yadda fuskar karatu da kuma sirrin zaman lafiya da Allah yake. Domin Khadija ba malama ba ce, amma akwai malamai kewaye da ita irin su Warakatu ɗan Naufal, tana jin karatuttuka, tana jin jawabin Allah a wurinsu. Don haka Da gogewarta da waɗannan wa'azozi sai suka taimake ta, sai ta yi amfani da waɗannan gaɓoɓi guda biyar ta tabbatar da cewa Allah ba zai cutar da annabi ba. Amma dan ta kwantar mai da hankali sai da ta ce kalla ko ɗaya, duk abin da kake tunani ya same ka ba zai same ka ba. Ta sake cewa wallahi na rantse da Allah, sai kuma ta ce ma yukhzika Allahu, Allah ba zai tozarta ka ba. Sai ta cike maganarta da cewa abadan, har abada. Da ta gama waɗannan maganganu sai ta kawo dalili na farko, kana sadar da zumunci. Na biyu, dukkan wanda nauyi ya haushi na rayuwa, asibiti ne, matsala kaza ce, gidan shi ya rushe kaza, kai kake ɗauka. Sannan duk abin da ya gagara a ƙasa sai ka zo ka kawo wannan abin. Sannan duk baƙon da ya zo ya rasa idda zai sauka sai ka tarbe shi. Sannan duk abin da zai taimaka wajen tabbatar da gaskiya sai ka tsaya wannan abu. Duk mutumin da ya riƙe wannan siffar, abin da Khadija take cewa fatin a jahiliya an fahimci Allah bai wulaƙanta shi, balle musulunci. To wannan ainihin hadisi kun ji yadda ainihin ya taho, amma saboda fa'idar da ke cikin shi bari mu marmaza mu ƙarasa ainihin karatun shi, amma da na so in taƙaita shi zuwa nan. Fantalaqat bihi Khadijatu hatta atat bihi Waraqat ibn Nawfal ibn Asad ibn Abdul Uzza. Sai Khadija ta ɗauke shi ta kai shi wurin wani malami mai suna Waraqatu dan Nawfal ibn ammi Khadija. Shi kuwa ɗa ne ga ainihin baffanta, wato da Khadija da shi ‘'yan mazazar suke, da babanta da baban Khadija uwa ɗaya uba ɗaya suke. Wa kana imra'an tanassara fil jahiliya, yana daga cikin mutane guda biyar waɗanda suka shiga addinin Nasara a jahiliya. Suna neman haƙiƙanin addinin Annabi Ibrahim ne, suka kaɗa gaba suka kaɗa yamma, sai suka ga addinin Nasara shine ya fi kama da addinin Annabi Ibrahim. To yana ɗaya daga cikin mutanen da suka shiga wannan addini. Wa kana shaykhan wa kana yaktubu al-kitab al-ibrani fa yaktubu min al-injili bil ibraniyya ma sha Allahu an yaktuba. Yayi karatu a cikin ainihin wato littafi mai tsarki, littafin Annabi Isa, har ya iya karanta shi da yaren Annabi Isa, ya kuma zauna yana ainihin rubuta shi. Lallai Warakatu da gaske yake yi, ina fata an gane. Wa kana shaykhan kabiran qad amiya, ya tsufa a lokacin har ya makance. Faqalat lahu Khadija, da Khadija ta kai Annabi sallallahu alaihi wa sallama sai ta ce da shi, yabna am, ala gafarta malam, isma min ibn akhika, ka ji wannan magana wadda ainihin wato sirikinka wanda ɗa ne ga ɗan uwanka zai faɗa maka. Faqala lahu Waraqatu, sai Waraqatu ya ce, yabna akhi ma za tara, to kai ɗana menene kake gani? Fa akhbarahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama khabara ma ra'a, sai Annabi ya bashi labarin duk irin abubuwan da ya gani da ainihin wato sha da ainihin wato kai da komowa da suke da mala'ika Jibril. Fa qala lahu Waraqa, sai malam Waraqatu ya ce, hadha an-namusu alladhi nazzala Allahu ala Musa, wannan shine babban mala'ikan da Allah ya sauka wa Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Kun ga Waraqatu da yake malami ne, shi bai ga abin ba, amma bayanin ya ji. Shi Annabi bai san fassara abin ba don lokacin ba a fara mishi wahayi ba, bai gane kan al'amuran ba. To yaya fassara abin yake? Sai da ya je wurin wani babban malami wanda ya gabace shi a cikin sanin littattafai da karatuttukan annabawan da. To wannan yake nuna maka yadda littattafai da annabawan da suke da alaka da juna. Shi Annabi abin da ya gani ya zo ya faɗi sallallahu alaihi wa sallam. Shi kuma malam Waraqatu ba duba yake ba, ba zanen ƙasa yake ba, amma malami ne makarancin littattafan da. Ana gaya mishi abin sai gano fassara, ya ce ai wannan da ya zo wurinka kake cewa ko aljani ne, ai shi ne babban mala'ikan da Allah ya sauka wa Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Ya laitani fiha jaza. Waraqatu ya ce wayyo, ina ma lokacin da zaka fara wa'azi ina saurayi, laitani akunu hayyan, ina ma ina da rai, iz yukhrijuka qaumuk, lokacin da mutanen garin nan za su kore ka daga garin nan in kayi wa'azi. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah ya ce, awa mukhrijiyahum, korata ma za a yi daga garin na fara wa'azi? Qala na'am. Waraqatu ya ce ƙwarai da gaske, lam ya'ti rajulun qattu bimithli ma ji'ta bihi illa udiya, babu wani mutum da ya zo da irin abin da ka zo da shi da ɗai sai da aka yi gaba da shi. A wata nuska ta Sahihul Bukhari, illa uziya, sai da aka cutar da shi.
Wa in yudrikni yawmuka, da Allah zai sa zamanin da zaka fara wa'azi a garin nan ina da rai, ansuruka nasaran mu'azzara, zan taimake ka taimako mai ƙarfi. Thumma lam yanshab Waraqatu an tuwfiya. Ba a daɗe da yin wannan ainihin tattaunawa ba da Waraka sai ya rasu, Allah ya ɗauki ran shi. Wa fataral wahayi, sannan wahayi sai ya dakata, wahayi ya daina sauka ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Abin da ya sa muka kawo wannan, jama'a, mun kawo shi ne kaɗai don mu kafa shaida da magana da muka faɗi cewa annabin tsira Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya kasance shine na farko da aka fara karantarwa Alƙur'ani. Wannan hadisi ya tabbata mana da haka ko? To wajen wannan karantarwar, kamar yadda ka ji an sha wahala tun farko ko? To haka wannan wahala ta ɗore tsawon lokaci kafin Annabi ya ɗauki hannu. Sannan kuma sai wahala ta zama wahala ta babban ɗalibi. Babban ɗalibi shi galibi wahalar ba ta karatu ba ce, karatun ne yakan yi nauyi, abubuwan su wahaltu gare shi. Shi yasa Allah ya mishi alkawari da cewa inna sanulqi alaika qawlan thaqila, za mu aiko maka da magana wadda take mai nauyi ƙwarai da gaske. Hadisin gaba da zan karanta mana shine na biyar a cikin Sahihul Bukhari, inda Bukhari ya ce haddathana Musa ibn Isma'ila قال حدثنا أبو عوانة قال حدثنا موسى بن أبي عائشة قال حدثنا سعيد بن جبير عن ابن عباس في قوله تعالى. Abdullah dan Abbas ne ya fassara wata aya a cikin Alqur'ani da Allah yake cewa la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi, kar ka rinka motsa harshenka sanda ake karantar da kai Alqur'ani dan kai gaggawar ɗaukar karatun. Qala Abdullah dan Abbasin ya ce ga yadda tarihin wannan aya da fassarar ta yake. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama yu'aliju min at-tanzil shidda. Manzon Allah yana fuskantar tsanani ne game da koyon karatun Alqur'ani. Wa kana mimma yuharriku shafataihi, to sai ya zama idan malamin shi yana yi, in ya ce mai yayi shiru, amma da malamin ya buɗe baki yana yi, shi ma sai rinka mimi da bakin shi yana kwaikwayon malamin, saboda wai ya samu damar riƙe karatun kafin a zo cewa ya yi. To wannan wahalar sai ya rinka motsa harshen shi. Faqala Ibnu Abbasin, sai Ibnu Abbasin ya ce fa ana uharrikuhuma lakum kama kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yuharrikuhuma. Abdullahi dan Abbasin sai ya motsa ainihin harshen shi guda biyu, ya ce kamar yadda Annabi yake, ma'ana malamin shi yana karantar da shi, Jibrilu kenan, shi kuma Annabi yana haka. Sai Abdullahi dan Abbasin sai musu a aikace dan su gani yaya Annabi yake yi, dan kusan cewa fassara Alqur'ani sai Annabi da sahabban shi. Wa qala Sa'idun, sai ainihin wato Sa'idu mai riwaya wannan hadisi dan Jubair ya ce ana uharrikuhuma kama ra'aitu Ibn Abbasin yuharrikuhuma, ni ma bari in motsa muku kamar yadda malami na ya motsa su. Fa harraka shafataihi, shi ma Sa'idu sai ya ainihin motsa. Fa anzalallahu ta'ala, sai Allah ya saukar da wannan aya, la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi inna alaina jam'ahu wa qur'anahu. To sai Allah ya ce mishi ka daina motsa harshenka, daga yau tattara ainihin wato Alqur'anin a cikin kirjinka da koyar da kai karanta shi, wannan abu ne wanda mun lamunce maka shi, don haka kwantar da hankalinka. Daga nan ne malamai suka ce kenan na daga cikin abin da ɗalibi ya kamata ya rinka yi idan Ƙur'ani ya mai wahala hadda, sai rinka addu'a. Tunda Allah Maɗaukakin Sarki shine da tattara shi da karanta maka shi, to sai ka roƙi Allah ka sa in haddace, Allah ka sa baki na ya iya. Wannan addu'ar tana taimakawa wajen samar maka da wannan hali. Ina fata an gane. Qala Abdullahi dan Abbasin ya ce jam'uhu lahu fi sadrika wa taqra'uhu fa idza qara'nahu fattabi' qur'ana. Wato mun ɗau nauyin za mu tara maka Qur'anin a kirjinka sannan mu karanta maka shi. Dan haka fa idza qara'nahu, ka bari sai mun gama karantar da kai shi, to sai ka biyo karatun daga baya. Ma'ana in mala'ika Jibril ya zo ya ce mishi inna a'tainaka al-kautsar, to sannan sai shi kuma yayi, shine sai an gama sannan ka bi karatun. Amma kaka sake ana yi kai ma kana yi, sai zama murya kana cuɗaya da ta malaminka. Qala fastami' lahu wa ansit Sannan sai ka saurara ka ainihin natsu. Thumma inna alaina bayanahu, thumma inna alaina an taqra'ahu. Sannan kuma bayanin alqur'anin da karanta shi mun ɗau nauyin zami maka wannan baiwar. Fakana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ba'da zalika idza atahu Jibril istama'a. To tun daga wannan lokaci idan mala'ika Jibril ya zo wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam, sai Annabi sai ya saurara. Fa idan talaqa Jibril qara'ahu Annabi sallallahu alaihi wa sallama kama qara'ahu. Idan mala'ika Jibril ya gama karantawa tsaf, ya sa kai ya tafi, sai a ji Annabi ya iya karatun gaba ɗaya kamar yadda Allah ya alƙawaranta mishi. Dama Allah Maɗaukakin sarki a wani wuri kuma ce mishi yayi, sanuqri'uka fala tansa, za mu karantar da kai Alƙur'ani karantar wadda ba za ka manta da ainihin karatun ba, illa ma sha Allahu, sai dai abin da Allah ya so ka manta, to wannan ne ainihin wato za ka manta. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Jama'a, waɗannan a takaicen takaitawa su ne bayanan da na so in yi mana a matsayin sharar fage. Idan muka dubi tarihin karantawa da karantar da Alƙur'ani, yanzu mun fahimce su daga cikin waɗannan ayoyi da hadisi kenan. Sa'an nan a wannan ƙasa tamu Najeriya, tun sanda addinin Musulunci ya shigo, manyan malamai su ne suka shigo suka yaɗa wannan addini. Ina son in yi gyara wani kuskuren tarihi da ake cewa 'yan kasuwa su suka kawo Musulunci Najeriya. Wannan kuskure ne jama'a. Malamai ne suka kawo Musulunci Najeriya. 'Yan kasuwa sun taimaka ne wajen haɓakan Musulunci a Najeriya. Amma Musulunci ya shigo Najeriya tun zamanin sahabbai ta hannun manya-manyan sahabbai irin su Uqbatu ibn Nafi al-Fihri, wanda har garin Maiduguri sai da ya zo tun daga ainihin markaz na da'awar shi ita ce Kairawa. Wato da ya taso daga Madina ya rinka biyo Sahara, sai da ya zo tsakiyar Sahara sai ya zo ya kafa gari Kairawan, shine garin da aka haifi mai risala a shi. Da ya kafa wannan gari sai ya zama da shi cibiya wadda daga nan ne yake shiga wasu ƙasashen Afirka domin yaɗa addinin Musulunci da jihadi. Wannan sahabi sunan shi Uqbatu ibn Nafi al-Fihri, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yarda. Malamai suka ci gaba da zuwa suna karantar da wannan littafi. To kasantuwar can ainihin wato Kairawan, wato ƙasar Tunisia ta yanzu, ita ce cibiyar yaɗa addinin Musuluncin da wannan sahabi ya ɗauka. To kuma mafi yawancin mutanen wannan ƙasa Larabawa ne da buzaye, sai suka rinka ainihin shigowa su ma suna karantar da Alƙur'ani. Asalin wannan shine tarihin almajiranci ma na karatun Alƙur'ani a Najeriya. Buzaye ne suke towa daga ƙasashen Tunisia da Libya da Mauritania da ƙasashe irin na su Algeria da Morocco. Idan suka zo sai su zauna, sai a ba su ɗakin zaure su zauna, sai a rinka turo musu yaran gari da yaran anguwa suna karantarwa. To har sai a biya kai suna rihila da waɗannan yara. Malami ya sauka a Maiduguri, an ɗibi yara an bashi, sai ya kwaso su sai ya taho Potiskum da su. Idan ya zo Potiskum da su, yana zaune yana karantar da su Alƙur'ani. To kasantuwar yanzu ya rabo su daga gidan iyayensu, iyayen kuma ba wani abu suka bayar na guzuri ba, wannan zai tirsasa su zuwa ga su rinka ɗaukar kwano suna shiga gidaje suna bara. Kun ji asalin tarihin yadda bara ta zo mana wannan ƙasar tamu, musamman wannan ainihin nahiyar tamu. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Wannan al'amari haka ya ci gaba har aka zo lokacin da mutane daga nan yammacin ko yamma maso arewacin Najeriya, wato irin Zaria, Kaduna da makamantansu, suka rinka ba da 'ya'yansu ana tafiya gabas da su. Su ne Potiskum, Damaturu, Maiduguri da ainihin wato Gaidam da wasu ƙasashe na wannan yanki. Ana ainihin wato haddatar da yara Alƙur'ani. Wannan hanya ce wadda yake malamai sun yaba mata, sai dai tana da irin nata matsalolin, wanda daga cikin matsalolin shine ɗaukan tsawon lokaci kana koyan karatun Alƙur'ani ba tare da galibi ka iya shi da tajwidin da ya kamata ba, ba tare da ka ainihin wato iya tafsirin shi ba, ba kuma tare da galibi ka iya sanin ma'anonin shi ba. Wannan maganar na daga cikin maganganun da al'imamu Tartushi ya ainihin bayyana haɗarinta a cikin ainihin littafin shi Albida'u wal Hawadis. Yace za ga mutum ya haddace ainihin Alƙur'ani amma bai iya alwala ba, bai san komi game da ainihin hukunce-hukuncen alwala ba, amma kullum ka taɓa shi zai jawo maka aya, ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum, har zuwa ƙarshen ta. Allah madaukakin sarki ya taimake mu.
To jama'a, bayan duk wannan ainihin tarihi da na ɗauko mana mai tsawo, sai mu dawo mu ga a shekaru kamar 30 da suka gabata aka samu wannan gwarzon malami a nan ainihin wato garin Kaduna mai suna Malam Yahaya Yola, ya ga ainihin wato dacewar ya rinka ainihin karantar da karatun Alkur'ani. Wannan kuwa ya ainihin wato faru ne ta hanyar umarnin Alhaji Ɗahir Modibbo, wanda kusan a ce 'yan yanki ɗaya ne, wato daga jihar Gongola suke ta wancan zamani, akan ganin dacewar da kuma masaniyar da shi ainihin wato Alhaji Ɗahiru Modibbo ya yi wa wannan malami na cewa ƙwararren malami ne masanin Alƙur'ani, ya zo ya rinka karantar da ainihin Alƙur'ani a gidan rediyon Najeriya Kaduna. Malam Yahaya Yola yakan ainihin wato fara filin shi da ainihin ta'awuzi, wani lokaci ya fara da ainihin sallama. Zaka ji yayi sallama, idan yayi wannan sallama sai kuma ainihin ka ji ya fara da ta'awuzi, ko kuma ya ainihin wato gabatar da wa'azozi ko jawo hankalin ainihin wato masu saurare akan al'amuran da suka shafi wajabcin koyon karatun Alƙur'ani. Kai wani lokacin har ma ya tsaya yana jan hankalinka game da haɗarin baka koya wa matarka addini ba. Wani lokacin har ya kai ga tsawatar da kai da nuna maka haɗarin ka kwanta dama ka mutu baka iya karatun Alƙur'ani ba, addininka ya lalace, ka je lahira ka haɗu da babbar matsala. Kenan ba wai karatun Alƙur'anin kaɗai yake karantarwa ba, har da ainihin wa'azi, ya jawo ayoyi yana ainihin tafsirinsu. Sannan kuma daga cikin tsare-tsaren da yakan bi, yakan ainihin wato karanta ya kuma sake maimaitawa, ya bambance tsakanin riwayar Hafsu da Warsh. Sannan yana mai ɗauko wasu kalmomi da haruffa yana bayyana ga yadda ake karatunsu, ba kuma haka ake karatunsu ba. Ka dai ɗan fara jin kaɗan daga cikin misalan yadda yake yi. Sa'annan wannan malami daɗin daɗawa yakan ƙara da faɗakar da ainihin wato mutane akan cewa harafi kaza yadda kake faɗin shi gaba ɗaya ma babu shi a cikin Alƙur'ani. Wani lokacin yana bayani dangane da hukunce-hukuncen da suka shafi tajwidi, kamar huruful qalqala, huruful ikhfa, huruful idgham da sauransu, waɗanda da yawa daga cikin waɗannan ainihin misalai da zan faɗi zaka ji su. Idan ta kai ta komo, har makharijul huruf ma yakan ainihin wato bayyana domin ka iya bambance tsakanin harafi kaza da kaza. To amma da yake Bahaushe ya ce mutum tara yake bai cika goma ba, wasu wuraren zaka samu shi kanshi a yayin da wannan ilimi da shi ɗin nan ya ƙoƙarin karantar da shi da yaɗa shi ya haɓaka a yanzu, sai aka gano akwai wasu haruffa shi da kanshi sukan ɗan bashi wahala, kamar harafin dadun, wanda zaka ji yana yawan faɗin ka a faɗe shi kaza, ka a faɗe shi kaza, amma wani lokacin in ya zo shi kanshi a Fatiha sai ka ji yana faɗin shi da la, wanda wannan kuma ainihin kuskure ne, shi da kanshi ya yi ishara zuwa ga haka. Sannan so da dama za ka ji yana magana ainihin wato akan yamala, wadda a cikin Warsh hakikanin al'amari babu yamala a cikin ƙira'ar Warshi wadda ta zo daga ainihin almajirin shi Al-Azraq. Yamala da ta zo ƙwaya ɗaya ce, ita ce a ƙarƙashin haƙuri na tahe, a nan ne kawai take. In ba haka ba, duk inda yamala da ake faɗi take a cikin Warsh, taƙalil ce. Taƙalil ita ce al'imalatu sughra, wato ƙaramar yamala, wato ba a cewa wadduhi, sai dai wadduha, ha ba he ba, ba ha ba, he, haka a karkace za ka faɗe ta, amma taɓinta za ka yi a hankali, ba he ba. Ita ce imala ɗin. Wannan akwai ta a cikin ƙira'ar ai riwayar Warsh a cikin wajihin Asbahani, wadda ba ita ake a nan ƙasar ba, amma ana yin takalil ne, wadduhe, wadduha, wadduha, wallaili idza saja, ma wadda'aka rabbuka wa ma qala, wala lakhiratu khairul laka min alula. Haka a hankali ake taɓa ta. To galibi zaka je yana faɗin cewa yamala kai tsaye. To Warsh bai da yamala sai ƙwaya ɗaya ƙarƙashin haɗin nan a cikin riwaya Azraq wadda ita muke a Najeriya. Sannan duk sauran ainihin takalil ne. Sannan sai waɗannan riwayoyi guda biyu yakan kira su da ƙira'a. Warsh bai da ƙira'a, Warsh ba ƙari'i ba ne, don haka babu ƙira'a Warshi, sai dai riwayar Warshi. Malamin makarantar mai ƙira'a shine Nafi'u, wanda al'imamu Shatibi.